Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, rikici ya ɓarke tsakanin ƙungiyar AES, Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Algeria, kamar yadda a yanzu haka bayan harbo wani jirgin ƙasar zuwa ƙasar Mali zuwa ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wannan rikicin da yake nema ya ɓarke tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Algeria da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai ku biyo mu har ƙarshen rahoton domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu a dangane da wannan lamarin. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahoton nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Rikici ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙasashen da kuma ƙasar Algeria, wanda a yanzu haka mai sauraro ka sani duk wani abu wanda ya taɓa ƙasar Jamhuriyar Nijar to tamkar ya taɓa ƙasar Mali ne da ƙasar Burkina Faso, domin a halin yanzu haɗin kan da suke da shi kenan. Haka zalika mai sauraro duk abin da ya taɓa ƙasar Mali to ya taɓa ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso. Haka dai al'amarin yake, kamar yadda a yanzu haka ƙasar Algeria tana nema ta taɓo ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu dangane da abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa wannan ƙungiya da ya kafa. Haka zalika kuma mutane da yawa suna yaba wa wannan ƙungiya ta AES bisa haɗin kan da take da shi. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba ga cikakkun rahotannin nan ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
A jamhuriyar Nijar al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su tun bayan da aka shiga zaman tankiya tsakanin Algeria da ƙasashen AES sakamakon harbo wani jirgi marasa matuki kenan a ƙasar Mali da sojojin Algeria suka yi, wanda sana hankali lamarin ke kara taɓarɓarewa ta fuskar diplomasiya tsakanin ƙasashen. Sanin kowa ne dai jamhuriyar Nijar na da kyakkyawar alaka da kuma yarjejeniyoyi kenan da ta rattaba hannu da ƙasar Algeria, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Salisu Bukari ya aiko mana.
Abin da ya taba hanci dole ne idanu sukan yi ruwa, kuma abin da ya taba ƙasa ɗaya daga ƙasashen AES tamkar ya taba dukkanin ƙasashen uku ne ga tsarin da waɗannan ƙasashe suka yi a gamayyarsu ta Confederation AES, musamman ma kan abin da ya shafi tsaro. Sai da ganin yadda Nijar da Algeria an kulle yarjejeniyoyi da dama da za su ba da damar bunƙasa tattalin arziki na ƙasashen biyu. Ya masharhanta da sauran masana harkokin diplomasiya ke ganin cewa ya kyautu fa a haukan tunawa domin magance wannan matsala tun kafin ta yi nisa. Honorable Mutari Usman shine shugaban ƙungiyar tsaffin jami'an diplomasiya na jamhuriyar Nijar.
Tsakaninmu da Algeria abubuwa sun fara tafiya a daidai. To yanzu wannan abin da ya zo kenan abu ne ya kawo hatsari wanda sai an zamna kenan an tantamna an ga ina bakin zaren yake inda za a jayo shi in ya so a shirya. Mu tsakaninmu da Algeria su maƙwabtanmu ne, muna da iyakar wajen kilomita 900 wanda bai yadda za mu yi wannan ko mu za mu gusa su ba su ba gusa mu ba, kuma muna da yardaddeniya na gino man fetur wajen Can arewa wajen iyakar da Algeria, kuma muna da yarjejeniya ta su kama muna mu ci ribar ilimin su na gino mai, mu da mu samu ribar namu man a.
Duk da cewa ga cikin 'yan fafutuka a yanar gizo na ƙasashen uku ke rubuce-rubuce tare da caccakar ƙasar Algeria, yayin da wasu kuma ke nuna rashin dacewa na matakin da ƙasashen uku suka ɗauka kan ƙasar ta Algeria da ake ganin tamkar tana ɗasawa da 'yan ta'adda da ke tafka ta'asa a ƙasashen na Sahel. Daga ɓangaren abokan ƙasar Algeria, musamman ma 'yan ƙungiyar juyin juya halin ƙasar ta Algeria ta bakin Alhaji Umar Dan Madamin da Magaram da yanzu haka yake ƙasar ta Algeria, na ganin nauyi ne a gare su na su ga an sasanta wannan matsala.
Muke ganin da ya kamata a ce an sasanta kuma an sulhunta. Wannan mu'amala tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Niger, magabatan ƙasar Niger sun sanin ma mu'amalar da take tsakanin ƙasar Algeria kyakkyawa da ƙasar Nijar. Amma tun da yanayin zamani ya zama haka, kare kai da kare mutuncinka da abokin tayarka wanda ya kama maka mutunci ne sosai da sosai. Wannan abu da ƙasar Nijar ta yi ta kama ma ƙasar Mali, to ta yi daidai domin ƙungiyar IS ce. Ban ma wuta daga bayan ƙasar mu kuma mu koma ɓangaren wata ƙasa, ko da muna mu'amala na ƙungiyanci da ita, dole ne mu tsaya mu kama ma ƙasar Nijar kuma mu kama ma ƙasar Algeria don a samu sulhu tare, a kwana tare, a tashi tare.
'Yan kasuwa na Nijar da dama ne dai ke hulɗa da 'yan kasuwa na ƙasar Algeria, inda a yankin arewacin ƙasar ta Nijar, musamman jihohin Agadas da Tawa har ya zuwa nan birnin Yamai, ana ganin amfanin kayayyakin ƙasar ta Algeria, musamman ma na abinci. Sai dai kuma ita ma Algeria, a cewar Alhaji Mansur, wani ɗan kasuwa mai sayan kayayyakin na Algeria, tana sayan dabbobi da sauran kayayyaki da dama daga nan Nijar.
Dukan su ai ba su buƙata wannan abu, tunda mu yadda suke mutanen su suka zuwa su sai kaya gare mu su ɗauka koko. To ina tsammanin dai ko abu ya faru dai sai an samu maslaha, su ma suna amfani da nan namu, mu ma muna amfani da nasu.
Abin jira a gani dai shine na matakin da ɓangaren diplomasiya na ƙasashen uku zai ɗauka domin shayo kan wannan matsala, musamman ma a wannan lokaci da ƙasashen na IOS ke fuskantar tarin matsaloli na tsaro akan iyakokinsu.
Dangane da wannan batu, daga nan Bon na tuntuɓi Muhammad Sani Rufa'i, masanin zamantakewa a Nijar, kan me ya zafi Nijar ta shiga sabgar rikicin diplomasiya da tsohuwar aminiyarta, wato ƙasar Algeria. Sanin kowa ne dai Nijar ta taɓa baiwa tsohon shugaban ƙasar ta Algeria mafaka a cikin ƙasar ta.
To wannan rikici ne tsakanin kai tsaye tsakanin Algeria da Mali, amma in ana so a fahimce shi sai an fahimci abin da ke faruwa tsakanin ita Algeria da makwabciyar ta Morocco, tunda to da yawa ita ƙasar Algeria bayan tana karɓar ɗan adawar Mali, wato shugaban ƙungiyar adawar Mali yake gudu hijira a can, ake zargin tana karɓar su kamar su iya ragaji. To tana ita kuma Algeria tana zargin kamar ƙasar Morocco tana so ta yi kakar gida a wannan yankin. Yanzu kuma abin wannan da ya zo na halbo jirgin marar matuki na ƙasar Mali ya ƙara azazawa rikicin, amma rikicin ya jima yana yi wanzuwa kafin ya kai wannan matsayi.
To ya aka yi kamar jamhuriyar Nijar ta shiga cikin wannan rikici?
Mutane suna suka, suna kwatanta kamar bai kamata ba Nijar da bi Mali cikin irin wannan dambarwar da ake yi, ganin muhimmancin yarjejeniyar ke da tsakanin ita Nijar da ƙasar Algeria, da kuma ma babban aikace-aikace da yake gaban su a gaba, kamar bututun gas da zai bi daga Najeriya da shi Nijar ya je Algeria. Wasu na ganin Nijar bai kamata ba ta fada cikin wannan abubuwan. To amma akwai wahala, tunda a cikin kundin da ya tsara ita a haɗaka da ake cewa IS ya ce dole ne duk wata ƙasar wata matsala ta same ta, dole sauran ƙasashen su kama mata. Ya Nijar ba za ta iya cewa ba cikin rikici ne na tsakanin ta da Mali, tsakanin Algeria da Mali take shiga ciki.
To ya kake kallon kamar makomar yarjejeniyar da ke tsakanin Nijar da Algeria, kasancewar ka yi bayanin cewa akwai yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin Nijar da Algeria?
Kun san dambarwa tsakanin Mali da Algeria an jima ana yin ta, amma duk da wannan bai hana ba Nijar ci gaba da hulɗar Algeria. An ga hasali ma manufofinsu na inganta harkokin tattalin arziki, kamar horo da Algeria za ta baya masana a harkokin makamashi na Nijar, da agaji da Algeria ta ci gaba da yi, da kuma babban gagarumin abin da suka sa gaba, wato shine wannan bututu na gas wanda zai fita daga Najeriya, wanda ana gasa tsakanin Algeria da Morocco, da kuma Algeria bata da riba ta ce ta yi asarar wannan bututun. Sun kai kuskura kai haka wata galaba ce ga alfike hamayar, wato ƙasar Morocco. Yana ga a yanzu Dole ne za a yi kamar rikicin zai taso, amma a gaba babu shakka ina ga ita Nijar za ta nemi a gyaro wannan matsala.
Akwai dabban 'yanci rani ɗan Nijar da suke ƙasar Algeria, iya kake kallon makomarsu duk da ma kafin wannan dambarwa kamar akwai takun saƙa musamman tsakanin ƙasashen biyu dangane da al'amuran da suka shafi makomar 'yanci rani?
Kuma akan harkokin 'yanci rani dama ita ƙasar Algeria ba ta ba fasa soke 'yan Nijar da suke can. Ita kanta ƙasar tana hawa ma ta ga yadda za ta yi, amma suna fata ma ƙasar suna ne, musamman almajirai da suke zuwa da mata suke sarka bara. Kuma ko ɗauka a tarihi goyon baya ƙasashen suka kawo wajen ceton Algeria a yaƙin da ta yi na neman yanci daga hannun Faransa, wato ko ita Mali ko ita Nijar, ya sa wasu suna gama kamar Algeria ita ma akwai ɓangare na rashin godiya a kan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana abubuwan da kake gani ya dace a kan ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san cewa duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake ganin cewa mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta zamto ƙasa wacce za ta zamto abin kwatance ga ƙasar Mali da Burkina Faso, kuma a yanzu haka waɗannan ƙasashen kansu a haɗe yake. Me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu? Mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.